Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa. Kashi na 24 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hadib nake karanto muku. Juyawa ya gare ni ya ce, "Me a zuciyarki, me yake yawo a kwakwalwarki game da ni?" Na ce, "Kai dan uwana ne na jini ko mijin da mahaifina ya zaba min. Dole komai ya zafi ina tare da kai, duk rintsi komai wuya komai daɗi. Ina tare da kai a gidan nan a matsayin matarka. Kar ka yi tunanin ɗaukan fansa a gare ni dan kai dan uwana ne ko mijina." Wani iri ya ji har cikin zuciyar shi dan ya san yana cutar da ni ko ta ina ma. Nisawa ya tare da gyara kwanciyar shi ya ce, "To ki yi haƙuri da komai." Na ce, "Haƙuri kan na yi, amma yaya ba zan sake irin haƙurin da na yi a baya ba. Amma zama kan dole ne a gidanka." Shiru ya kasa bacci yana ta juye-juye. Ya tsinci kansa a wani yanayi. Tabbas ya san ya zalunce ni ta ko ina, duk ƙoƙarin da nake yi baya gani. Yarinyar ba ta inda ta kasa da shi. Tsafta da girki da kulawa da kayan gida da ƙoƙartawarta da ba shi haƙƙin shi duk ta yanda ya zo mata, amma shi ya kasa daina barikin shi. A zauna lafiya. Ga Sa'adu ƙanin shi ne na baya, amma har ya fi shi hangen nesa, ya hango mai abin da bai taɓa tunanin hangowa ba a rayuwar shi. Ya tashi ya zauna yana mai ci gaba da tunanin abubuwa a ran shi. Har bacci ya fara ɗauka na ji motsin shi ya yawa. Na haska shi da torchlight dan in ga me yake yi haka bai yi bacci ba. Na ce, "Yaya ne?" Ya ce, "Yau na kasa bacci, ban san abin da ke damuna ba." Na ce, "Allah ya kyauta, ko menene ka yi haƙuri, amma don Allah da za ka koma ɗakinka ka bar ni zai fi min domin in samu in bacci." Ban ɗauki lokaci ba bacci mai nauyi ya ɗauke ni. Ya lumshe idon shi yana mai ƙare min kallo. Na dunkule a wuri ɗaya ina barci na hankali kwance. Sai wuraren asuba ya samu bacci ya ɗauke shi, bai wani daɗe yana baccin ba ya dinga jin murya na ina tashin shi ya sallah. Bai saurare ni ba sai baccin shi yake yi. Nan na bar shi a kwance na wuce ne wanka tare da ɗauro alwala. Har na fito bai farka ba. Na sallah ta har na idar ina ɗan nazari har bacci ya ƙara kwasata a wajen. Har na sake farkawa daga bacci na na sake tashin shi, kamar na dame shi ya ɗauki fulo ya danne kan shi. Har na gama abin da yake yi yana nan kwance a ɗaki na yana barci. Dan na ƙara matsa mai ya tashi, ya miƙe kuwa harzike ya haun da masifa. Me ya damuwa ta da rashin tashin shi? Ki bar ni duk lokacin da na tashi zan iya yin sallah. Ban samu bacci da wuri ba jiya, da ƙyar na samu na yi bacci, yanzu kuma kin zo zaki matsa min. Ki ƙyale ni, duk lokacin da na tashi ai zan yi sallah. Dan ni ma harzike na ce, "Na tashe ka, dole in tashe ka. Ko sau nawa za ka koma bacci muddin baka yi sallah ba sai na tada kai. Ha kawai ana sallah kana kwance kana bacci. Ka tashi, in ka yi sallan sai ka koma ka kwanta yafi." Maganar da nake yi na dame shi ya miƙe hasala zai koma ɗakin shi ya kwanta yana faman ɗaure fuska. Daurewa ne na ce, "Yanzu kai baka ji kunya ba ko tsoron Allah? Kai ne fa ya kamata a ce ka tada ni na yi sallah a matsayinka na wana kuma matarka. Amma ana sallah asuba kai kullum kana kwance kana bacci a daidai lokacin da Allah yake sauke rahamarsa ga bayin shi, yana kuma mai yi wa bayinsa gafara, yana raba alheri ga masu rabon samu. Ya sa imani a zuciyar masu imani, amma sai dai kai ka kwanta kana bacci ko yaushe." Bai kula ni ba ya shige ɗakin shi. Ya ƙyale ni ina wa'azina. Ko da ya shiga ya koma baccin shi, bai damu da surutun da na yi mishi ba. Sai wajen 8 saura ya farka, ya wanka tare da yin sallah, ya fito da shirin zuwa aiki. A falo ya same ni zaune. Ina gani ya fito na miƙe domin na je na zubo mai abin karyawa. Dama na gama na ajiye mai. Na tsuguna a gaban shi na ajiye tare da mishi na kwana, ya amsa min a daƙile. Ban ɗaga daga gurin ba na ce da shi, "Yaya, dan Allah ka daure da yin ibada. Bai kamata ba magidanci da kai kana wasa da addininka. Me yasa ku 'ya'yan musulmi kuke sakaci da ibada?" Hannu ya ɗaga min ya dakatar da ni daga maganar da nake yi. Dan haka na ja bakina ne shiru tare da komawa gefe na zauna. Ya gama ya fice abin shi. Lokacin na ji gidan kamar an ɗebe min kaya da nauyi a kaina. Na miƙe na shiga gyaran gidan. Na samu na gama. Kwana biyu ba ni da matsalar komai da shi, sai dai baya saka mini fuska.
Hakan bai dame ni ba in dai zai bar zuciyata ta huta. Ranar da na same shi akan zuwa asibiti a duba dan ina fama da ciwon mara, musamman idan dare yayi. Ya kawo kuɗin zuwa ya bani, ya ce na shirya ya sauke ni idan zai fito. Haka ko na shirya da wuri na zauna jiran shi. Sai da ya gama abin da yake yi ya fito muka kama hanya. A can wata unguwa ya kai ni wani asibiti mai kyau na kuɗi. Ya ce idan zan dawo ga yanda zan yi. Na ce na gane, na yanki kati na bi sawun masu ganin likita. Can layi ya kawo kaina, aka ce ne fitsari, aka kuma ɗebi jini na dan aunawa. An gama na koma na zauna, sai da layi ya sake kawowa kaina na shiga. Ba matsalar komai. Likita ya min yan tambayoyi irin na likita. Ƙarshe sai ya rubuta min magani, ya kuma yi min yan tambayoyi. Ya ce da ni idan ba damuwa yana son na zo da mijina, yana son ganin shi gobe. Ban ji komai a raina ba, na ce zan faɗa mai. Ya bani wani ɗan note ya ce da shi zai zo, idan zai zo ɗin na karɓa da shi zan zo. Karɓa ne ne mishi godiya na fice, na dawo gida a gajiye, na samu bai dawo ba. Na kwanta na ɗan huta dan na sayo abin da zan ci a hanya da zan taho. Ban tashi ba sai wajen ƙarfe 3 na tashi a gaggauce ni sallah na jira akai la'asar. Na haɗa ne na miƙe na ɗora girkin dare. Har na gama bai dawo ba lokacin da ya saba dawowa kafin magariba na shige sallah. Na gama ina sauraron dawowar shi na ji shiru. Dan na fara tunanin ko ina ya tsaya. Shiru bai shigo ba har na gaji na kashe kayan kallo na kwanta, sai wuraren 11 dare. Na ji ya shigo gidan cikin maye. Inna lillahi nake faɗa a raina, ina jin shi yana ta hauragiyar shi shi kaɗai a falon. Na tashi na garkame ƙofar ɗakina dan ma kada ya shigo min ɗaki. Haka na kwana ga ciwo ga ɓacin rai. Na san me raba shi da wannan halin sai Allah. Duk wani wanda zai wa'azi da sauran shi ba shigar shi zai yi ba dan yayi nisa. Gari ya waye ban fito da wuri ba, sai wuraren 8 na fito ina yin aikace aikace na. Duk da na yi nauyi amma haka nake daurewa. Ya fito yana wani murza idanuwa kamar wanda bacci bai ishe shi ba. Ashe shi din ne kuwa, dan yana cikin sauran mayan har yanzu. Dan juyowa ne na kalle shi na mayar da kaina na ci gaba da abin da nake. Na ce mai na kwana a taƙaice ba tare da na fuskance shi ba. Shi ma ya mamakin a yanda na gaida shi don ba haka nake gaida shi ba. Ya dai amsa min ne kawai dan ya san wai fushi nake yi da shi. Ya zauna yana tambaya na abin karyawar shi, na bashi amsa da cewa da shi ban yi ba. Har zai yi magana sai kuma ya tuna ai bai siyo ba a daren jiya da zai dawo gida. Dan abu da yake lokacin kuma masu kaya duk sun tashi sun raba shagunan su. Zama yayi na dan wani lokacin shiru, sai can kuma ya miƙe ya fuzar da iska a bakin shi yana miƙa yana tambaya ta, kin samu ganin likita? A taƙaice na ce mai i na gan shi, ya ma bani takarda yana son ganin ka a asibiti. Dagowa ya da sauri ya kalle ni ya ce me zan mai, ba dai ya duba ki ba, to me kuma saboda me zai ce ya je gani fa bana son iyayensu na likitoci. Ya ce to ka sani ko wani abu ne yake neman ka? Har zai magana sai ya fasa ya karɓi takardar da ke hannuna ya ce idan na fita zan biya na gan shi. Tun wannan lokacin bai ƙara yin magana ba. Ni ce ma da na tambaye shi ya ce ya je ya ce a dinga sai mun kayan ƙarin jini ne. Da alama yanzu ya koma ruwa sosai dan sai dare yake dawowa. Idan kuma ba zai je aiki ba sai ya zauna mu a falo ya ta ciccika a falon yana batsewa yana jana da faɗa. Zai sha abin da ya ga dama a wurin da ne magana yanzu zai yi kaina da cin mutunci da tonon asiri. Sai ya gaji yake ƙyale ni dan kanshi. Wata rana na tafi gaida mahaifiyar shi Gwaggo. Mun gaisa cikin mutunci da ita sai kowa ya shiru. Zuwa can ta ce da ni yanzu komai ya daidaita a tsakaninku ko an daina jin korafinki. Na yi mamaki da jin wannan magana ta da taimun. Na ce da ita ai dama ba korafi ba ne, fahimta ne akan addini don akwai ƙarancin ilimin addini akan shi. Nan ta hayo min ta ce wai ita nake faɗa magana akan ɗanta. Ni har yaushe aka haife ni da zan ce zan koya masa addini? Ni dai na shiru ina sauraron ta har ta gama. Dama da wuya na zo gidan ba mu samu matsala akan ɗanta ba. Ba ta ƙaunar a faɗi magana ta laifi akan shi ko kaɗan. Ban daɗe ba ne sallama da su na jiyo zuwa gida. Da ƙafata na tako. Nan na haɗu da wata 'yar unguwar mu a hanya muka jira da ita. Muna tafa muna zuba hira. Bayarabiya ce amma a Kano aka haife ta, ta iya Hausa sosai. Na haka in ta ga Bahaushe take matuƙar jin daɗi a ranta.
Daban muke muna hira, tana tambaya ta ya sauran abubuwa na rayuwa, ni kuma ina ba ta amsa. Daga ƙarshe ne ma take tambaya ta yaji da kuka take so, na ce da ita ina da shi, ta zo gidana sai in bata. Ai kuwa ta ji daɗi, ta ringa min godiya. Tun daga nesa na hango motar shi, na san cewa yana gida. Sai dai na yi mamakin me yake yi a gida wannan lokacin haka. Mun ɗan tsaya da wata maƙwabciyarmu suna magana da Mai Jidda, har take ce min yanzu na yi nauyi na bar kitso ko? Na dariya nake cewa da ita na daina ma, don mai gidan ne ya hana ni in riƙa mai kitso a gida. Ta riƙe baki tana mamakin halin maza. Ta ce shi baya ganin baiwa ne daga Allah na hanyar samu, amma ya hana ki samu? Ai da an ɗan samu da kin riƙa rage wasu matsalolin. Muka ɗan gaisa dai na wuce na kama hanyata. Mun zo ƙofar gidan na tura ƙofar, yana buɗewa sai na ce da ita ta jira na ƙofa na ɗauko mata, don kada na shigo da ita ya zama min wani fitina. Ta tsaya a waje tana jira na, tana ce min kar fa ki shiga, mai gidan ya riƙe ki ki manta da ni a waje. Kun san yare idan yana jin Hausa akwai iya yin magana. Sai na nuna mata ba hakan ba ne, ai yanzu zan fito insha Allah. Haka dai na shiga ina tunanin me ya dawo da shi, dan dama mun yi da shi a gidan goggo zan yi ni. Sai can yamma zan dawo. To ganin ban samu fuska ba, na yanke shawarar gara in dawo gida in nemi abin da zan ci saboda yunwa nake ji. Na tura ƙofar na shiga da sallama. Yana kwance a saman doguwar kujera, daga shi sai gajeren wando da sigara a hannun shi yana zuƙa. Daidai lokacin da Liliya ta fito daga ɗakin tana waya. Gaisuwar da na niyyar yi mishi ce ban samu na yi ba. Na shige kicin abina kai tsaye ina tsaki. Shi ko yana gani na sai ya ɗan zabura alamar rashin gaskiya tare da shi. Ina fitowa da ledar da na haɗa mai da kayan miya da ta roƙe ni. Ita kuma ta ci gaba da wayar, sai ko ta juyo gare tana cewa, "Ahmad, ka yi gaggawa yi wa wannan yarinyar waigi a tsakanina da ita. In ba haka ba zan tsawatar mata, dan ba zan lamunci baɗanci daga gare ta ba. Wai kai ma kamar ka kake zama da wannan karamar yarinyar mara kunyar banza, za ta shigo ta samu mutane tana musu tsaki kamar wacce ta samu dabbobi. Mara kunyar ƙarya kawai." Har zan wuce ban yi niyyar kula su ba. Jin ta ce da ni mara kunya, na jiyo gare ta na fasa fita daga gidan. Ni mata wani kallon sama da ƙasa a wulakance na ce, "Kar ki ɗauki alhakin dabba ki ci mata mutunci, dan ko dabba ma ya fi ki mutunci da daraja a idon jama'a. Dan da dabba yana da baki aka yi mai sallama da zai amsa sallama kai tsaye. Ke kuwa kin ga ashe sun fi ki daraja kenan." Daidai nan Mai Jidda ta shigo gidan ta tsaya tana sauraron mu. Na ce, "Ke da ni yanzu waye mara kunya da zaki zo har cikin gidana, duk da na ƙyale ki ki nemi ki kira ni da wata mara kunya? To ni ce mara kunya ko ke?" Mai Jidda ce ta katse da cewa, "To wai ita din wace ce ne?" Ban san ko ita din wace ba. Na dai dawo ne kawai na same ta cikin gidana tana shige da fice a gida. Ai yanzu dai muka shigo da ke gidan ko? Na tambayi Mai Jidda, ta amsa min da i wallahi. Ni ma na ji shiru baki fito ba, shine na ji muryar ki na leko. To ta tare da surute tana faɗa da ni a masifance, ni ko ban san da wa take yi ba a gidan, sai dai ko idan mahaukaciya ce ita ɗin. Dan in ba hauka ba ya za a yi ta shigo min gida, kuma kalle ta a tuba haka zindir, dan daga ita sai buresiya da gajeren wando, shi yasa na ce ba ta da kaya a jikinta. Mai Jidda ce ta kalli Liliya ta sake kallo na, ta ga ba ta inda ta ɗebo kamanni da ita. Na ce, "To ko kin ga mun yi kama da ita ne, muna da haɗi?" Sai Mai Jidda ta ce a'a, ta ce, "This one fa na ashawo, wannan ai karuwar titi ce ta shigo miki gida. Ta zo wajen mijinki kenan ko?" Ai kuwa sai ta saki ihu tana ashawo ta shigo gida. Ihu da sowa take tana so ta tara mana jama'a. Lokacin ne ya zabura zaune kamar zai yi magana. Mai Jidda ta juya gare ta ce, "Oga, bari in faɗa maka gaskiya, zama da irin wayannan shedanin yana jawo mutum babba asara a rayuwa. Ka gansu nan guba ne irin su, dan a take suke nakasa mutum ko kuma ta jawo maka babba asara." Da mamaki suka tsaya suna kallon Mai Jidda, dan ba ta da alamar tsoro ko kaɗan, irin matan nan ne da suka san kan Legas ciki da wajenta. Faɗa ba nata ba ta sai zancen. Wai ko ina Safiya take haɗuwa da irin gogaggun mata haka 'yan duniya da su oho, abin da yake faɗa a zuciyar shi kenan. Ita ko Liliya zuciyarta ji take kamar za ta fashe saboda baƙin ciki, kalaman da muke faɗa mata sun mata muni sosai sosai.
Shi ko mai gidan da mamaki a fuskar shi yake kallon mu yana son ya magana, sai dai bai iya cacan baki irin ta mata ba. Zan sake yin magana sai ya ɗaga min hannu da cewa, "Dakata min dan Allah. Shin mun yi da ke cewa gidanki ne ke kaɗai? Yanda gidan ne yake gidan mijinki, na faɗa miki ita ma gidan mijinta ne, tana da damar shigowa duk lokacin da take so." Ai kuwa Liliya ta karɓe da ai wannan cin mutunci ne. Kamar wannan zan zauna gida ɗaya da ita tana min rashin kunya dan ba ta da tarbiyya. Wannan 'yar ƙauye da ita mai ta sani banda jaraba. Kai ma dai banda kwakwa irin ta maza naka. Me ya zaka je ka auro wannan ƙaramar yarinya? Ai ta maka kankanta. Wannan 'yar ƙaramar yarinyar ga kankanta ga jahilci. Mai jida ce ta tafe da cewa, "Yi mana shiru munafuka masu yawon kwatan mijin mutane. Kawai a shawon banza, ai gara da ita an shaida ɗaurin auren ta, kefa a bariki ne aka auro ku." Na ce, "Kin taɓa ganin karuwa ta yi aure ne? Ai sai dai zaman banza dai." Na hada da cewa karuwa titi an zo an samu wurin fakewa. A hasale ce da ni, "Ki iya bakin ki Safiya, ki yi hankali da ni. Wannan da kike gani a wurina ta fi ki tunda ta san mutunci na da darajata. Dan kana dan bariki irin ta ba, ai za ni ce ta tadda mu je ni. Dole ne tafi ni tunda da ita da kai duk ruwan bariki ne a cikin ku. Ka san kuwa dole tafi ni a wajenka. Tunda ta fi ni iya shan giya ko da kuma iya karuwanci. Ji kake ta siya make ni da mari har guda biyu a fuskata." Ya ce, "Ai na ce ki iya bakinki, wannan da kike gani ta shigo gidan nan kenan, ba inda za ta je." Na daɗe a duke tare da dafe kunci na inda ya mare ni. Ina jin mai Jidda tana ta mai ruwan bala'i. Ta haɗu ta zage shi tas da ita da Liliya ɗin. Ya ce shi ba zai mata komai ba. Ni dai da na jawo ta gidan to ni zai yi wa. Na haka in zan zauna ya zauna, in ba zan zauna ba ga hanya nan na fice mai daga gida. Sai lokacin na samu bakin magana na ce, "Zan fita, amma sai ka bani shaidar ficewa, kar na je gida a ce na sake dawowa gidanka. Dan da na dawo gidan nan gara na gwammace mutuwata." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.